Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Kamar yadda muka alkawarta cewar za mu da kijuji domin jin kukan gazarma kan batun zarge-zargen da ake cewa sakaci ne na mahukunta ko kuma likitocin asibitin ƙwararru na Murtala ya haifar da mutuwar matan nan mai suna Sha'awa. Ita kuwa wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke aiki a ƙasashen Afirka ta yi tattaki zuwa Kano domin dai shiga haƙƙin Sha'awa don ƙwato 'yancinta. A hannu guda kuma hukumar lura da asibitoci da jihar Kano ta yi martani kan batun nan da shugabar asibitin yara na Zuro ta yi na cewar asibitin ba fa na 'yan rabbana ka wadata mu bane. A yayin da wata kotu a nan Kano ta yanke matashin nan da ya karya ɗan sanda hukunci. Daga can garin Ikko kuma wani matashi ne ya shiga charge office ya wa ɗan sanda sane. Wannan fa shine ƙarfin hadi wai ɓarawo da sallama. Shi ma dai wani kwarto ya shiga tasku bayan da yake matar maƙocinsa sigina lokacin da za ta unguwa. Ko da yake dai shi ma ya faɗa tarkon alƙali. Duniya ta yi kallon wata zanga-zanga wacce ba a taɓa ganin irinta ba, amma dai wannan zanga-zanga ba a ce ta numala ba ce, domin kuwa daga ƙasar Indiya shanu ne suka fito zanga-zanga, sai a biyo mu don jin yadda ta ƙarki. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Kamar yadda muka alkawarta wa mai sauraro cewar za mu bibi rahoton mutuwar waccan mata mai suna Sha'awa, kuma za mu yi shi bakin rai bakin fama. Har ma a wancan lokaci muka ce za fa mu da kijuji domin jin kukan gwazarma. To haka abin yake dai, filin Inda Ranka ya yi tozali da kwamitin da hukumar lura da asibitocin jihar Kano ta kafa domin dai bibiyar wancan rahoto na waccan mata 'yar uwar Sha'awa mai suna Zainab, wacce ta hakikance cewar sakaci ne na likitoci ya sanya 'yar uwarta Sha'awa ta riga mu gidan gaskiya. To a yau dai filin Inda Ranka ya zanta da Dr. Suleiman Mudi Hamza, darakta da ke kula da ayyuka na ma'aikatar hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano. Inda a yau dakta ya fito ya warware zare da abawa ta hanyar bayyana Inda Ranka cewar yanzu lokaci yayi da za su tattara dukkanin wasu ƙwararru a ɓangaren haihuwa a jihar Kano su kai su asibitin ƙwararru na Murtala domin dai ganin an daƙile yawaitar mace-macen mata masu juna biyu a lokacin naƙuda, da ma dai ƙoƙari wajen samar da rayayyun jarirai masu cikakken lafiya a faɗin jihar Kano. Har ma Dr. Suleiman ya ƙara da cewa abin da wata mata mai suna Zainab fata lissafa, wasunsu suna bisa kan gwadabe, wasunsu kuma lamarin ba haka yake ba. Ga dai Dr. Suleiman ya dawo a karo na biyu.
So muke a yi wa tafkar hanci, a samu duk matsalolin da suke irin wa'annan da makamantansu, a yi maganinsu a lokaci ɗaya. Cewa babu gado wani lokaci haka ne. Kwamiti yana kan aiki kuma har ya fara samun sakamako na farko-farko, kuma an fara ɗaukan matakai.
To amma dai fa kan batun lafiya a jihar Kano sai dai a ce ana maganin ƙaba amma fa kai yana ƙara kumbura. Domin ko shi ma wani magidanci mai suna Kabiru da ya ce ya raka matarsa asibitin Shehu Gidado da ke can Rijiyar Lemo, ya ce ya ga abin mamaki. Domin kuwa lokacin da ya kai matar tasa jini na ɗaukar ta sakamakon ɓari da ta yi, ya ce duk da haka likitocin asibitin babu abin da suke sayar faral, domin kuwa kana zuwa da matarka babu abin da za a rubuta ma sai dai a ce kai asibitin gaba. Dangane da batun ba da agajin gaggawa kuwa, Kabirin ya ce ya ga abin mamaki domin ba a kula da shi ba ma, ballantana ɗauki matakin da ya dace.
Ai mun da daga wajen scanning din aka tabbatar mana da ta yi bari. To kaga ya kamata a ce an mana wannan na gaggawa, tun da sun ce ta yi bari amma akwai saura a ciki da bai gama zubewa ba. Sai suka kuma tura mu Murtala daga nan. Daga nan Bacirawa sai kayo abun hawa ga gosulo a gabana akwai mutum wajen uku wanda suka fito duk irin wannan an tura su gaba.
To mai sauraro, bara ɗan koma baya ɗan yi ratse kaɗan in kawo maka abin da ya faru a ranar Juma'a da ta gabata, wato dai a asibitin ƙananan yara na Zurot. Inda a wancan lokaci muka rawaito muku cewar shugaban asibitin Binta Jibril Gudil ta shaida wakiliyar tamu cewar asibitin fa yanzu ba na 'yan rabbana ka wadata mu bane. Kuɗi ake ajiyewa har ₦5,500 a matsayin kwana 3 na wannan asibiti, idan sun ƙare ko dai mara lafiya ya cika ko kuma a cikin ɗinsu out daga wannan asibiti.
Ko da yake dai bata naɗi muryarta ba, amma dai Zinirar ta zanta da marasa lafiya, ga ma abin da suka faɗa mata.
Mun zo ne na kaya yarinya, domin kuma mun taho gashi da yake muna da nisa ya zuwa ma 500, amma yanzu kuma mun zo ana cewa kyauta ne, ba kati kyauta ne. To yanzu kuma an ce da mu 100, he mun biya 200 kuɗin kati, wanda kuma kuɗin magani ba mu san nawa za mu biya ba. Ga layi ya yawa, yanzu in ta je mu da gida ma za mu kai la'asar a nan muna fama. Tsohuwa Hasiya Bayan ana karɓa kyauta dai ake ba da kati, sai dai magani ne za ka siya 200 kati ya ma ya hutu ma ina laifi ya danganta a ce ko ya 50 ce, to yanzu an ce 200.
Ni ma a ranar da na zo yaro na yana cikin wani mawuyacin hali, yana cikin jijjiga. Tun kusan ƙarfe 8 na zo nan ban samu gado ba, wallahi sai kusan 4:30. Da na samu ma aka ce sai na kawo kuɗin gado 5,500.
Kuɗin gado?
Sha Allah.
Shi wannan 5,500 ɗin na kwana nawa ne?
Na kwana 3 ne.
To kan wannan batu ya sanya filin Inda Ranka ya sake miƙa abin tambaya ga Dr. Suleiman Mudi Hamza, wato dai babban darakta a sashen kula da lafiyar al'umma na hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano, wanda ya ƙarin haske kan matsayin wannan asibiti na ƙananan yara.
Asibiti ne da aka gina shi aka sa kayayyakin aiki na zamani, waɗanda aka yi yarjejeniya da su za su riƙa kula da asibitin suka gaza. To dole gwamnati ta shigo ta karɓi kayanta. Dama kamar aro ne aka basu, to kuma sun gaza. Sai ta gwamnati ta karɓa, aka ɗauko ma'aikatan da suke Hasiya Bayero aka maido da sunan. So asibiti dai na nan, asibiti ne na gwamnatin jihar Kano, kuma mutanen jihar Kano su suke amfana da wannan asibitin kamar yadda ya kamata.
To da fatan an ji, kamar da yadda muka faɗa, wannan batu ne dai mai faɗi, kuma za mu ci gaba da faɗaɗa shi insha Allah. Kasancewar al'umma dai na matuƙar son jin halin da ake ciki game da makoman lafiya a faɗin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. To amma fa a iya cewa al'ummar Kano sun fara farkawa daga dogon baccin da suke yi na bari ana samun ƙaruwar yawaitar mata masu juna biyu, musamman ma a lokacin haihuwa a asibitoci a faɗin jihar Kano. Zancen nan da nake da ku, tuni wata ƙungiya mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam wacce kuma take aiki ƙasa da ƙasa ƙasashen Afirka mai suna Access for Human Rights ta zo jihar Kano. Kuma makasudin zuwan ta Kano shine yadda za ta riƙa bibiyar haƙoƙin mata waɗanda suka rasa rayukansu a lokacin haihuwa, musamman ma irin abin da ya faru da sha'awa asibitin Murtala. Har ma a yayin zuwan wannan ƙungiya ta zaɓi tsohon kwamandan Hizba na Dala, wato Abubakar Mati Salihu, kasancewarsa jajirtacce wajen bibiyar haƙoƙin al'umma, a matsayin wanda zai zama babban wakilinta a jihar Kano, tare kuma da ɗauko wannan magana ta sha'awa a sanya ta a gaba a matsayin ita ce abin da za a fara karya kumallo da ita. Har ma a yayin gabatar da wannan ƙungiya, shugabanta na ƙasa Tijjani Shehu Idris ya ce za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran ƙungiyoyin al'umma a faɗin jihar Kano ganin an karɓi haƙƙin waccan mata sha'awa. Ga dai ƙarin bayani daga bakin shugaban ƙungiya.
Ba ma karɓar kes sai kes ɗin da yake da gaskiya. Idan ka kawo mana ƙorafi baka da gaskiya, ba za mu bi kes ɗinka ba. Za mu tabbatar da mai gaskiya gaskiyarsa a matsayin kai da kawo ƙorafi, musamman abubuwan da suke faruwa a asibitocinmu na rashin jin daɗi da ya faru kwanan nan. Insha Allah ba za mu bar wannan haƙƙin baiwa Allah ba, za mu bi wannan haƙƙi har sai an tabbatar da abin da adalci ya kamata in Allah ya yarda.
To shi ma dai Abubakar Mati Salihu da ya kasance sabon shugaban wannan ƙungiya ya ce zai aiki tukuru, zai kuma zage dantse.
To sai dai roƙi Ubangiji i zaman min diraku wanda zan yi aikin dan Kano da girma da faɗi, amma cikin yardar Ubangiji zan jarraba in gani, kuma zan roƙi Ubangiji i sa min hannu a ciki mu yi lafiya mu gama lafiya.
To Allah ya taya riƙo, Allah kuma ya sanya a fara sa. To daga batun harkar lafiya kuma sai batun jagwalgwalewar tituna a Kano da ma hanyoyi, lamarin da ya ta'azzara matuƙa har ta kai al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan batun lalacewar hanyoyi da tituna. Dama dai lokacin damuna shine lokacin da lamarin ya fi ta'azzara. A baya baya dai an jiyo yadda gwamnatin jihar Kano ta alkawarin ware zunzurutun miliyoyin nerori har sama da miliyan 500 a matsayin kuɗin da za a yi amfani da su wajen gyaran hanyoyi da ma titunan jihar Kano da suka dagwalgwale suka lalace. Sai dai a daidai lokacin da gwamnatin ke ƙoƙarin sanya waɗancan kuɗi a hanyoyi, su kuwa al'ummar unguwar Daɓai sun ce yau shekara da shekaru suna fama da lalacewar titin nasu wanda zai shigar da kai wannan unguwa ta Daɓai. Duk wanda ke bin wannan hanya dai ya san yadda titin ya lalace kwata-kwata. Hatta mata masu haihuwa wani lokacin ana jin tsoron fitowa da su don kada su haihu a cikin abubuwan sufuri. Wakilin Baka Noma ya zanta da wasu daga cikin al'ummar wannan unguwa Ta unguwar Daɓai, wanda suka yi masa jawabi kan lalacewar wannan titi da ma roƙon mahukunta kan a sanya wannan titi a cikin aikin da za a yi wannan unguwa ta Daɓai.
Matsalar titin nan dai, kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaskiya muna cikin wani yanayi wanda duk wanda ya shigo unguwar nan zai tausaya wa ɗan unguwar Dabai. Daga bakin Azman Sabon Rami zuwa gidan Kankare, wallahi al'azimu in ka zo sai jikinka ya gaya maka. Za akwai yanzu wani bako da muka da zo gidana, matarsa ce take da ciki, amma tana fita cikin ya zubi, yace shi da gidana hayata hayata.
Muna roƙon gwamna, do Allah do Annabi, ya duba mu. Al'ummar da suke yankin nan ba ƙaramin yawa gare su ba. Muna da manyan makarantu na secondary. Ya kamata mai girma gwamna a duba mu, a duba mu da idan rahama.
To har ila yau dai wakilinmu bai yi ƙasa a gwiwa ba, domin kuwa ya tuntuɓi mai baiwa gwamnan Kano shawara kan ayyuka, wato Kwamarar Ahmad Dauda Lawan, wanda ya ce masa al'ummar unguwar Daɓai sun yi gajen haƙuri domin ku ana dab da aikin wannan hanya tasu.
Titin da yana ran mu, ko mai girma gwamna ya musu alƙawari, ko mai girma gwamna in dai alƙawari zai cika, to da in Allah ya yarda wannan aikin ko da baya cikin wannan guda 42 da mai girma gwamna ya bada umarni, to su sani ba iya wannan kenan ba. Mai girma gwamna ya ƙara tabbatar mana cewa mun ƙara haɗa mai report ɗin wasu titunan, su ma insha Allah za a bada umarni, gwamnatin majalisar zartarwa za ta bada approval, su ma a zo a gyara su. To insha Allah muna musu alƙawari kamar yadda mai girma gwamna ya musu alƙawari, insha Allah shi ma za mu yi shi.
To ma jima gani wai an binne tsohuwa da rai. To banda batun Daɓai, shi ma dai katafaren titin nan da gwamnatin tarayya ke yi da ake kira da Ring Road, wanda a yanzu aikinsa ya tasan shiga bayan BUK New Side ya yi nisa. Titin da ya taso daga Gwazaye ya danna zuwa titin Gwarzo. Wannan hanyar ana samun karuwar afkuwa haɗura kasancewarsa titi ne da ba shi da gaba ba shi da baya. Domin ku al'umma suna bin ko'ina kuma lokacin a guje, don haka ake samun karuwar haɗura a wannan hanya. A jiya ma dai wani gagarumin haɗari da ya afku, an ga yadda motar ɗaukar yashi ta rinka birgima har sau uku akan wannan titi tare da nakasta tarin al'umma har ma da mutuwa. Kan haka ne sanya al'ummar wannan yanki suke roƙon gwamnan Kano kan ya kai ɗauki domin dai takaita afkuwar haɗura a wannan sabon titi na Ring Road, wanda ya bi ta wajen gidan titin Uba Safiyanu ya wuce zuwa kan titin Gwarzo. To Allah kyauta. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Daga can garin Iko, cinkwas ɗakin tsimma makarinki sai an koma kuma yi wani mutum ne ya shiga haccaji ofis ɗin 'yan sanda domin yin belin abokinsa, amma dai ƙarshe yau ɗan sanda sanan waya. Wakilinmu Zakariya Adam yana da ci gaban labari.
An gurfanar da mutum mai shekaru 45 wanda aka sakaye sunansa a gaban kotun majistiri da ke zamanta Ogba, jihar Lagos, bisa tuhumarsa da sata da shiga ofishin 'yan sanda ba bisa ka'ida ba. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara Richard William ya shaida wa kotun cewa wanda ake tuhuma ya je ofishin ne domin belin abokinsa. Ko da shigarsa, wayar na kan tebur, a nan ne aka neme ta sama ko ƙasa. Ko da mai gabatar da ƙara ya waiwai wanda ake ƙara, a nan ya musanta dukkanin tuhumar da ake yi masa. A ran da mai shari'a OO Akimbo Sete ya bayar da belin wanda ake ƙara akan kuɗi ₦100,000 da kuma mutum biyu wanda za su tsaya masa. Daga nan ne alƙalin kotun ya ɗage ci gaba da sauraron ƙaran tare da bada umarnin a tsare wanda ake tuhuma a gidan gyaran hali na Kirikiri.
Wannan Zakariya a ce ya kai kuka gidan mutuwa kenan. Shi ma dai matashin nan da ake zarginsa da karewan ɗan sanda a nan Kano lokacin da ya je kama shi bisa zargin aikin damfara, kotu ta yanke masa hukuncin ɗauri da kuma bulala. Wannan dai hukunci ne na damfara dai, amma kuma hukuncin ɗaura ɗan sanda an ce na gaba. Wakilin Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wasu.
Tun da fara dai an gurfanar da Umar Usaini da Suleiman Bello a gaban kotun shari'a musulunci da ke gama PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad bisa ƙunshin tuhumar haɗa da zamba da cin amana. Kuma mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin shine ya karanto musu kunshin tuhumar, nan take Umar ya amsa, shi kuma Suleiman Bello ya musanta. Ana da zargin su da karɓar kuɗin wata mata wato Zainab Usman har kimanin naira miliyan 4 da nufin za su canza mata kuɗi daga naira zuwa dalar Amurka, kuma aka neme su aka rasa da kuɗin. Bayan samun Umar Hussein da laifin, kotun ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 3 ko tare naira 5,000 a matsayin hukuncin haɗa kai. Laifin cin amana kuma zai kwashe shekara 2 ko tare naira 50,000, zai kuma kwashe shekara 1 ko tare naira 20,000 a matsayin hukuncin zamba, har kuma da ƙarin bulala 20. Haka kuma zai biya kuɗin ramko wato naira miliyan 4. Kotun kuma ta sanya ranar 14 ga watan 10 domin yi masa hukunci akan zargin karyewar ɗan sanda a lokacin da aka je kama shi bisa wancan laifin da ya aikata.
Kotu.
A A wani labarin kuma daga babbar kotun majistire mai lamba 13 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Aliyu Nasir. A nan ma da aka gurfanar da Musa Alhaji Garba da Yawo Garba bisa kunshin tumar haɗa kai da fashi da makami da kisan kai da sanadin mummunan rauni wanda ya saba da sashi na 97 da 298 da 221 da kuma 245. Mai gabatar da ƙara barista Jamilu Abubakar ya roƙi kotu da a karanto waɗanda ake tuhuma, inda jami'in kotun Mas'ud Ibrahim ya karanto musu kuma dukkaninsu suka musanta. Daga nan ne mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu a basu wata rana domin sake gabatar da su. Ana da zargin su da shiga wani gari mai suna Turame da ke ƙaramar hukumar Kiru, inda ake zargin sun buɗe wa mutanen garin wuta har sun kashe wasu mutane daga cikin garin. Hakan ya sa a gurfanar da su a gaban kotun, kuma kotun ta aike da su a gidan gyaran hali har ranar 24 ga watan 10 domin sake gabatar da su. Jami'an gidan gyaran hali Babangida Sani da Yunus Aliyu Gandu da kuma Aminu Muhammad su ne suka tsare su a gadon ɗin kotun.
To an gaida baka noma. Ita ma dai babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Tudun Wada ta aike da wani mutum zuwa gidan gyaran hali bisa zarginsa da aikata kwartanci, har ma aka ce yakan yi wa matar maƙocinsa gina. Wakilinmu Mafitawu Mahmud Sanka yana da ci gaban labari.
Tun da fari dai, mijin matar mai suna Musa Shehu ya shigar da ƙaran Murtala Muhammad a gaban 'yan sanda, inda ya ce yana rarrashin matarsa domin ta yadda su je su aikata masha'a, wanda hakan ya sa 'yan sanda suka gurfanar da su a gaban kotu. A zaman kotun na yau, mai shari'a Usman Haruna Usman Tudun Wada ya buƙaci da a karanto wanda ake zargi kunshin tuhumar da ake yi masa, wanda kuma a nan take Murtala da kuma matar auren suka amsa laifin da ake zargin sun aikata. Bayan amsa laifin nasu ne kuma mai shari'a Usman Haruna Usman Tudun Wada ya ba da umarnin tsare Murtala a gidan ajiya da gyaran hali har zuwa ranar 25 ga watan Oktoba mai kamawa domin ci gaba da sauraron shari'ar.
To Allah kyauta. Yanzu kuma sai ƙasar Indiya, inda aka yi wata zanga-zanga wacce ba ta kama da ta lumana ba ko kuma ta hankali, domin kuwa shanu ne suka yi zanga-zanga. To koya zanga-zanga ta kasance? Wakilin Abraman Hamis na Madina yana da ci gaban labari.
Ƙungiyoyin agajin da ke kula da killace shanu a jihar Gujarat da ke yammacin Indiya sun saki dubban shanu don yin zanga-zangar adawa da rashin cika alkawarin da gwamnati ta yi na taimako. BBC ta rawaito cewa bidiyon yadda shanun suka dinga kutsawa cikin gine-ginen gwamnati sun yaɗu kamar wutar daji a kafafen sada zumunta. Masu zanga-zangar sun yi barazanar ƙauracewa zaɓen da za a yi a jihar idan har gwamnati ta gaza sakin kuɗaɗe. Jihar Gujarat na ɗaya daga cikin jihohin Indiya da ke fama da wata annobar cutar fata da ke jawo asarar shanu. Yanzu haka da yi kusan shanu 5,800 ne suka mutu yayin da aka kesa cewa 170,000 sun kamu da cutar. Tuni dai shanun suka cinkushe titina a jihar, lamarin da ya haifar da cinkoson ababen hawa.
To na Madina, wannan fashi ake kira saɓa likita wai zani da aljihu. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka yana ci gaba da nema wa wani matashi mai suna Mahmud Hamza kuɗi naira 45,000 da za a yi masa aiki a asibitin mafitsara na Abubakar Imam Urology. Wannan matashi dai yana fama da lalurar mafitsara, da haka ya shigo da takardarsa yake roƙon ku ya bayan Allah da a samu a taimaka masa. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar matashin nan shi ma mai suna Yusuf Abubakar wanda yake fama da lalurar hannu, da haka wannan asibiti suka nemi a kawo naira 25,000 a matsayin kuɗin da za a cire masa ƙarfen da ma yi masa sabon aiki. Sai kuma takardar ɗalibi mai suna Nawas Muhammad Ahmad da ya samu gurbin karatu a kwalejin FCE da ke nan Kano. Nawas dai ina neman ku taimaka masa da kuɗin registration naira 32,000 domin dai samu ya ci gaba da karatu. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Kafin mai sallama, wata baiwa Allah ta kawo naira 10,000 ta ce a samu marasa lafiya a basu. To saƙonki ya iso, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanki. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai diga aya a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum rashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma Zinira Garba Baban Ladi Abraman Hamis na Madina da Abraman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Ala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Freedom, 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 freedom.